الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Talata wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 3 2024 miladiya, don gabatar da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka a wannan masallaci mai albarka, wanda wannan shine zai zama majalisi na 9, wanda darasin da ya gabata na ƙarshe mun zo ƙarshen Suratu Shu'ara. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratun Namli. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya karɓi ibadunmu, ya yassare mana al'amuranmu. Masu fama da matsaloli Allah ya yaye musu, waɗanda suke da bukatu na alkhairi Allah ya biya musu. Ƙasanmu Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma da muka yi saura Allah ya ba mu guzurin tardo su. Suratul Namli ita ce sura ta 27 jerin surori, kamar da malam ya faɗa, ita ce sura ta 27, wanda ya ce Suratul Namli makkiya, sannan makkiya ce. Idan aka ce sura makkiya ce, an yi maganganu daban-daban. Wasu suka ce ita ce wadda aka saukar da ita a garin Makka, madaniya kuma wadda aka saukar da ita a garin Madina. Wasu kuma suka ce makkiya ita ce wadda take ɗauke da usuluddin, wanda bayanin da take yi abin da ya shafi aƙida da tauhidi da sauransu. Madaniya kuma su ne wanda suke ɗauke da wato furu'a, abin da ya shafi at-tashri', abubuwa na shar'antawa. Wasu kuma suka ce madaniya ita ce abin nan, makiya ita ce wadda aka saukar da ita kafin hijira, sawa'un cikin garin Makka ne ko ba cikin garin Makka ba ne, sawa'un tana bayani ne akan aƙida ko kuma ta shafi wasu abubuwa na al-ahkam. In dai an saukar da ita ne kafin hijira to ana kiranta makiya. In kuma an saukar da ita ne bayan hijira, bayan manzo Allah ya hijira, ita ma sawa'un tana magana ne akan aqida ko abin nan ko at-tashri'at, ita ma dai ana kiranta madaniya. Wannan kuma shine kusan magana mafi ƙarfi. Kenan idan aka ce wannan sura makkiya ce, ita ce surar da aka saukar da ita kafin hijira. In aka ce kuma wannan sura madaniya ce, ita ce surar da aka saukar da ita bayan hijira. A nan malin ya ce wa ayatuha 93, ayoyinta guda 39 ne, abin nan guda 93 ne, guda 93. Ya ce nazalat ba'da Shu'ara, ta sauka a bayan suratu Shu'ara, kamar yadda suka zo a tartibi a mushafi, kuma haka suka zo a wajen sauka. Daga wajen sauka bayan suratu Shu'ara sai Suratu Naml, to kuma haka aka jera su a cikin mushaf. Sannan ya ce i'lam akhil muslim, malam mai tafsiri ya ce ka sani ya kai ɗan uwana musulmi, anna suratan Namli suratun makkiya, ke lalle Suratun Naml sura ce makkiya, ma'ana wadda aka saukar da ita kafin hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatuha 93, ce ayoyinta guda 33 ne, abin nan guda 93 ne, ayoyinta guda 93. Kamar yadda ya faɗa haka ne, Suratul Namli makkiya ce, sannan kuma Ita ce sura ta 27 a tartibi na mushaf, kuma ta sauka a bayan suratul Shu'ara. Imam al-Qurtubi ya ce kuma gaba ɗaya ayoyin da suka zo a cikinta Makkiya ne. Ya ce fi qawlil jami', wannan a faɗar dukkanin malamai, ba wanda ya saba. To a nan ya ce wa summiyat bi hadha ism, an kira ta da wannan sunan ce liwurudi zikirin namli fiha, saboda zuwan ambatan tururuwa a cikinta. Lafazin annamlu yana nufin tururuwa, wannan kiyashi na tururuwa. Ce zalikal makhluqul ajib, wannan halittar wanda yake cike da ababen ban mamaki, tururuwa kenan. Alladhi yadullu ala qudrati Allah ta'ala, wanda yake nuni zuwa ga kuduran Allah ta'ala. Tururuwa yana nuni zuwa ga cewa Allah mai cikakkiyar kudura ne. Wa azimi sun'ihi, yake kuma nuni zuwa ga girman halittar Allah, cewa Allah gwani ne wajen iya halitta. Qala Ali ibn Abi Talib, ya ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce unzuru ila namlati fi sigari jismiha, ya ce ku yi duba, ku yi nazari game da ƙwaron tururuwa, game da kiyashin tururuwa, game da ƙanƙantar halittarta. Jikinta ɗan ƙanƙani ne, amma kaifa dabbat ala ardiha, yadda take tattaki, take tafiya akan kafafuwanta, akan ƙasarta, ta yi tafiya mai nisan zango daga wani waje zuwa wani waje. Ya ce kuma wajabat ala rizqiha, sannan kuma yanda take ƙoƙarin samarwa kanta arzikinta. Ya aka ce jabat, abin nan daga abin nan jaba yujbi ne, jaba yujbi, abin nan yujba ilaihi samaratu kulli shay'in, ko yadda take samun arzikinta, hanyar da take bi wajen ta nemo abincinta. Wanda ya zauna a ƙauye yana gani yadda tururuwa take yawo idan lokacin damana yayi, yadda take yawo tana jido, tana ɗauko abinci, tana zuwa tana tarawa. Tanqulul habbata ila hujriha, za ta ɗauko abincin da ƙwaya ɗaya ɗaya zuwa ramunta, zuwa kogonta. Ya ce wa ta'adduha fi mustaqarriha, sannan ta tattara su wannan abincin a gurin zamanta, saboda akwai lokacin da in yayi ba ta fitowa, abin nan da ta tara shi za ta riƙa ci. A lokacin zafi take fitowa ta tara, in lokacin sanyi sai ta shige ta tare, ba ta fitowa, abin da ta tara shi take ci. Yace tajma'u fi harriha li bardiha, tana tara abincin da za ta ci a lokacin zafinta saboda lokacin sanyinta in ya zo, ya zamo ta tara abin da za ta ci a lokacin sanyi, domin ba ta iya fitowa a wannan lokacin. Makfulatun bi rizqiha, wace halitta ce wadda aka lamunce mata arzikinta, ma'ana Allah ya riga ya lamunce mata arzikinta, tana fitowa za ta samu kuma ta tattara, ta shiga kogonta ta fake, ta samu abin da za ta ci iya tsawon lokacin da za ta ɗauka cikin wannan koga. Ya ce la yaghfalu hal mannanu, Allah mai yawan kyauta baya gafalantar da ita ta gafala ta manta ba ta tara ba, barantana in lokacin sanyi ya zo ta shiga matsala. Wala yahrimu haddayyan, sannan Allah mai yin sakamako ga bayansa baya haramta ta idan ta fito nema, baya hana ta, baya haramta mata idan ta fito nema. Lafazin addayyan suna ne daga cikin sunayen Allah, wanda ya zo a hadisi, hadisin Abdullahi bin Unais radiyallahu anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati urratun abanna urratan ghurlan buhman thumma yunadihim ana al-maliku ana ad-dayyan. Yace za a taso mutane a ranar gobe kiyama urratan ghurlan buhman, ma'ana ba sutura a jikinsu, ba kaciya a jikinsu, sannan kuma buhman ba wasu abubuwa, a laisa lahum shay'un min a'radid dunya, ba wani abu da ya shafi duniya da yake tare da su. Duk wani abu da suka zo suka same shi a duniya, to in sun je lahira za su bar shi a duniya, haka za su zo lahira ba tare da wani abu ba. Wala ƙarshe tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, haka za su zo buhman. Ci summa yunadihim, sannan sai Allah ya kiraye su gaba ɗaya ya ce musu anal maliku, ni ne mai mulki, ko akwai wani mai magana? Limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Ci anal maliku, ni ne mai mulki. Ana dayyanu, Ni ne mai bayar da sakamako ga bayi. Addayyan shine al-muhasib, wanda yake yin hisabi. Maliki yawmiddin shine wanda yake yin mulki a ranar da ake bayar da sakamako ga bayi. To wannan hadisin Imamu Ahmad ya fitar da shi a hadisi mai lamba 15612. Shu'aib al-Arnaut da ya biyo ta kansa yana takhrijin hadisan al-Musnad ya ce isnaduhu hasan. Albani a cikin as-sahiha shi ma ya abin nan ɗinsa ya hasana shi, ya inganta shi. To wasu daga cikin malamai hadisin bai zama karɓaɓɓe a gurinsu ba saboda bai inganta irin ingancin da ake buƙata. Shi yasa zaka ga ba su kawo shi a cikin jerin sunayen Allah ba, addayyan. Mun karanta littafin Alqawaidul Muthla, a cikin sunayen da Sheikh Usaimin ya kawo a cikin wannan littafin ba mu ga ya ambaci wannan sunan ba. In kuna tunawa, bai ambaci wannan sunan ba, saboda Bukhari ya kawo hadisin a cikin Musnad, abin nan, a cikin sahihinsa, amma da siga ta tamridi, ya ce wa yuzkaru, haka ya kawo shi da lafazin wa yuzkaru, ana ambatowa daga wane wane wane. To kaga akwai da siga ta tamridi, duk da ya kawo shi a Adabul Mufrad, amma a cikin Adabul Mufrad da ya kawo shi bai ambaci wannan suna na Addayyan ba kuma. To mai yawa wannan shi yasa Usaimin bai ambace shi cikin sunayen Allah guda 99 ɗin nan da ya tattara ba. Amma Ibn al-Qayyim ya ambaci wannan suna a littafinsa, kuma ya sa shi cikin jerin sunayen Allah mai rahama, ya sa shi cikin jerin, wato jerin sunayen Allah. To gashi wannan yana nakalto mana daga Ali bin Abi Talib, kuma an nakalto irin wannan daga Umar bin Al-Khattab, sun kira Allah da suna Ad-Dayyan. Kenan suna ne daga cikin sunayen Allah. Shine a nan mala ya ce wala yahrimu haddayyan, in ta fito nema ita tururuwar, Allah Addayyan, wanda yake yin sakayya, yake yin hisabi ga bayinsa, baya haramta ta, baya haramta mata abin da ta zo nema. Walau fi safal yabisi, kai koda akan falalan dutse ne busasshe, Allah zai bata abin da za ta ci. Wal hajaril jamisi, koda akan dutse ne wanda yake sandararre, aljamis ay aljamid, sandararren dutse, Allah ba zai hana ta abin da za ta ci ba. Sai ce walau fakkarta fi majari ukuliha fi uluwiha wa sufliha, inda zaka tsaya ka yi tunani a magudanar abincinta, a wato abin nan, abin da yake uluwiha wa sufliha, wato samanta da ƙasanta, ka yi tunanin ta ina abincin yake biyowa, ina hanji suke, ina kaza. Ai za ka yi wannan tunanin. In an ce ana cin abinci, akwai buƙatar inda abincin zai bi ta sama da ƙasa ya shiga da wurin fitar abincin da wane ne. Inda za ka tsaya ka yi tunani akan wannan. Wa ma fil jawfi min shirasifi batniha, da abin da yake cikin jikinta na shirasif, abin nan shirasif jam'i ne na shursuf. Shursuf kuma shine ƙashin haƙarƙari can zuwa ƙarshensa inda ya fi laushin nan, wato haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari, ƙashin awazu. To can inda yake haɗewa wannan daidai ƙirji, to ai wurin yana da laushi. Ko rago aka yanka, daidai wurin ya fi daɗi na wurin daidai kawukan awazun nan za ka ga ya fi mai. To daidai wannan gurin mai laushin inda ya kwanan nan haka mai laushin nan, to shi ake kira shursuf, jam'in sa shirasif. Ya ce to da za ka yi tunanin abin da yake cikin cikin tururuwa na wannan ƙashin haƙarƙarin, wa ma fi ra'si min ainiha wa uzniha, da abin da yake jikin kanta na idanuwanta da kunnuwanta, ya ce laqadaita fi khalqiha, ko laqadaita fi khalqiha ajaban, to da ka hukunta ababen ban mamaki a wajen halittarta, da kasancewa an nuna ƙwarewa, kalli ƙanƙantarta. Ya ce wa laqita fi wasfiha ta'aban, sannan da ka samu wahala da gajiya wajen ƙoƙarin sifata ta ita tururuwa. Sai ce fata'ala alladhi aqamaha ala qawa'imiha, yake cewa wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka wannan da ya tsayar da ita akan kafafuwanta, wa banaha ala da'imiha, ya gina ta akan ginshikanta, wato gabobin jikinta. Lam yushrikhu fi fitratihi fatir, ba wani da ya tarayya da shi a wajen wannan halitta tashi, ba wani mai halitta da ya tarayya da shi a wajen halittar wannan ƙwaro na tururuwa. Walam yu'inhu fi khalqiha qadirun, Sannan kuma babu wani ƙadir, wani mai kudura da ya taimaka wa Allah wajen halittarta. To wannan shine ƙwaron tururuwa, abu ne da yake da ababen ban mamaki wanda in mun zo daidai gabar insha Allah ma zo da ƙarin bayani. To wannan shi yasa aka kira ta da suna Suratul Namli, saboda ambaton wannan ƙwaro na tururuwa da ya zo a cikinta. Faɗin Allah ta'ala: hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatu, har sai da suka zo rafin tururuwa, sai wata tururuwa ta ce, tururuwa, wata tururuwa sai ta ce, ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum, zuwa ƙarshe. Al'alusi a tafsirinsa ya ce bayan Suratul Namli ana kiranta da suna Suratu Sulaiman, yana ce mata Suratu Sulaiman kamar yadda ya zo a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur na Imam Suyuti, ya kira ta da suna Suratu Sulaiman. Ya ce kuma adadin ayoyinta guda 95 ne a wajen mutanen Hijaz, sannan guda 94 ne a wajen mutanen Basra, sannan guda 93 ne a wajen mutanen Kufa. Domin muna karanta ruwayar Hafs an Asim, to kaga wannan ruwaya ce ta mutanen Kufa, shi yasa muka ga ayoyin guda 93 ne. To suran ta buɗe, wato Suratul Naml ta buɗe da yabo ga Alkur'ani mai girma da kuma yabo ga masu imani wanda suke kiyaye wato farillai, musamman sallah, suke kuma yin yaƙini game da ranar lahira, suke kiyaye farillai, sallah da zakka, sannan kuma suke yin yaƙini game da ranar lahira da abin da yake cikin ranar lahiran na sakamako mai kyau da kuma ukuba ga wanda suka saba. Su kuma waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, to sai surar ta zo musu da gargaɗi game da mummunar makoma da za su fuskanta, wanda ya ce ula'ika allazina lahum su'ul azabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Allah ya kare mu. Malam zai karanto wato daga aya ta 1 zuwa aya ta 6. Zai fara da bismillah ko isti'aza da bismillah insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Na'am.
هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم وهم يعمهون.
Fahum.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين ليس لهم سوء العذاب وهم أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ula. Na'am.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah ta'ala ya ce tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Nan tasin a nan mai tafsiri ya ce madal kalamu fil hurufil muqatta'a, bayani ya shuɗe dangance da waɗannan harufa da ake kiransu al huruful muqatta'a. Yace wa qulna, da kuma muka zo can inda muka yi bayanin cewa muka yi Allahu a'lamu bil murad, Allah shine mafi sani game da abin da ake nufi da su. Yawancin malaman tafsiri in sun bi ta kan wa'annan harufa abin da suke faɗa kenan, su ne haruffan da ake kiransu kuraman baki da Hausa, da Larabci ana kiransu huruful mabani, ko ka ce huruful hija'iyya, ko ka ce al-huruful muqatta'a. Malamai sun yi maganganu daban-daban akan wa'annan haruffa. Abinda aka ittifaki akan su, abin da aka ittifaki akan sa, haruffa ne da ba su ba da wata ma'ana. Dan ka ce ta, ko ka ce sin, ko ka ce ta sin, ko ka ce hamim, ko ka ce alif lam mim, a Larabci baya ba da wata ma'ana.
Amma dai kawai sunayen harufan ne, baya bayar da wata ma'ana. Amma sun tattauna akan me hikimar buɗe surorin Alkur'ani da waɗannan harufa. To sun tafi akan cewa hikimar da ta sa ake buɗe wasu daga cikin surorin Alkur'ani da waɗannan harufan don a nuna mu'ujizar Alkur'ani, da a nuna cewa Alkur'ani mu'ujiza ne, gagar koyo ne, ba wanda ya sai kwaikwaye shi. An kalubalance su aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kuna kokonto game da abin da muka saukar wa bawon mu na Alkur'ani, to ku kawo da wata sura, ku kawo sura ko da kankanuwa ce irin ta Alkur'ani, sannan ku kira allolin naku su taimaka muku wajen kawo surar da kirkiran surar in kun kasance masu gaskiya. Ya ce to fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ko har ba ku yi hakan ba a wancan lokaci da ake cike da fasaha da ƙwarewar larabci, to nan gaba ma har abada ba za ku iya ba. To wannan shi nuna cewa Alkur'ani daga Allah yake. Inda a ce manzon Allah shi ya zauna ya kirkire shi kamar da suke cewa, ko wani ne ya koya masa, to da wani ma zai iya kirkira. Domin bisa ɗabi'a duk abin da wani ɗan adam ya yi, to wani zai iya zuwa ya yi irinsa ko fiye da shi ma. Amma Ƙur'ani da ya zama ba daga ɗan adam ba ne, daga Allah ne, har yanzu an kasa samun wanda ya ƙalubalanci wannan ƙalubalen. Allah ma cewa yi qul la in ijtama'at al-jinnu wal insu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da a ce aljanu da mutane za su taru akan su zo da misalin irin wannan alqur'ani, Allah ya ce ba su isa su zo da misalin irinsa ba, ko da ko sashen su zai taimaka wa sashi. Duk a haɗu mutanen duniya kowa ya kawo ƙwarewarsa don a ƙirƙiri sura ɗaya irin ta Ƙur'ani, ba za a iya ba. To wannan shi yake nuna Ƙur'ani mu'jiza ne, abu ne daga Allah ba daga ɗan adam ba ne. Wannan ya ishe ka ka gamsu cewa Alƙur'ani maganan Allah ne. Larabawa duk fasahar su a lokacin da Ƙur'ani ya sauka, lokacin suna takarar fasaha. Duk shekara haɗuwa ake yi a kasuwanni na duniya na shekara-shekara wanda suke haɗuwa ana nuna fasahar iya larabci da balaga. To duk da wannan fasahar da balagan da suke da ita suka kasa kirkiro ko da sura guda ɗaya irin ta Alkur'ani. Ku kalli jiya abin da muka karanta na surorin Musailama, muna karanta kuna dariya saboda abin ba daɗi kuma ba ma'ana. Muna karantawa kuna dariya. Musailama kuma balarabe ne fa cikin masu fasahar, shi ne yake faɗar wannan da sunan shi ma an saukar masa da Alkur'ani. To kamar ana ce da su, yan har kun ce Alkur'anin nan ba daga Allah yake ba, manzan Allah ne ya kirkire shi, to ga harufan nan alif lam mim ku ɗauka, alif lam ra ku ɗauka, alif lam mim ra ku ɗauka, kaf ha ya ayin si ya ayin sad ku ɗauka, ga tasin, ba su ne harufan ba, ga sunan ku ɗauki wa'annan harufan kuma ku je ku kirkiro Alkur'ani wanda zai zo ɗauke da balaga da fasaha da hukunce-hukunce irin na Alkur'ani. Har yanzu babu wanda ya kalubalanci wannan ƙalubale. Wannan shi yake nuna cewa Alkur'ani maganan Allah ne. Suka ce to wannan shine hikima, la'alla ya zanto shine hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala yake buɗe wa'insu daga cikin surorin Alkur'ani da wa'innan harufa. Yace tilka ai hazihi, ya kace tilka ishara ce min ba'id, ismul ishara ne lil fard al muannas al ba'id al aqil wa ghair al aqil. Suna ne na ishara na al fard al muannas, abu guda ɗaya wanda yake mace amma wanda yake nesa. In abin da yake kusa ne mace zaka ce hazihi, in wanda yake nesa ne zaka ce tilka, waccan. To an ce tilka, alhali kuma Qur'anin gashi a hannunmu ko kuma gashi a hannunsa wanda ake magana da shi, amma kuma sai aka ce Alkur'ani wancan. Suka ce wannan ishara ce ta nesa litta'zim, domin nuna girmamawa, kamar gashi a hannunka amma matsayinsa ya kai kololuwa, to sai aka yi ishara zuwa gare shi da ishara ta nesa. Shi yasa mala ya ce ai hazihi, ana nufin wannan Alkur'ani, ana nufin wannan tilka, ai ana nufin hazihi wannan ayatul qur'ani, ayoyi ne na Alkur'ani, wa kitabin mubin, da kuma littafi wanda yake mai bayani filla filla, ya'ani wadih, wato littafi mai bayani a haskake. Anan an yi abin da suke kira idafatu sifa ala sifa, an yi idafar sifa Ala sifa ko atfu sifa ala sifa, tunda alquran din shine kitab din ne. Tilka ayatul qur'ani, sai aka ce kuma mai wa kitabin mubin. Alquran din kuma shine kitab din. To sai zama idafatu sifa ala sifa ko kuma atfu sifa ala sifa, wato an yi adafin wato sifa da akan sifa. Alqur'anin ma'anansa abin karantawa, shine alqur'an, abin da ake karantawa, daga qara'a yaqra'u qur'anan, abin da ake karantawa. Kitab kuma shine littafi, shine duk wani abu da ya tattara wani bayanai a cikinsa, shi ake kira kitab, littafi. To aka ce tilka ayatul qur'ani, wa'annan ayoyi ne na littafi abin karantawa wanda ake karantawa kuma yake karantar da mutane ilimi na shari'a. Wa kitabin, da kuma littafi mubin wanda yake bayani a haskake filla filla. Alqur'ani ya zo da bayanin da duk abin da ɗan adam yake da buƙata. Ma farratna fil kitabi min shay, ya zo da bayani filla filla, ya zo da bayani filla filla. Abinda ake buƙata na ƙarin bayani ko manzon Allah ya yi shi a cikin hadisi. Wanzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da alqur'ani domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. To manzon Allah ya yi wa mutane bayani, inda muke buƙatar ƙarin haske ya yi mana ƙarin haske, inda ya zo a jumlace manzon Allah ya yi mana bayani warware mun fahimta. Haka abin da baka same shi ba a haskake a cikin alqur'ani, to zaka samu ƙarin bayaninsa daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka kira shi mubin. Allah ya ce hudan, kuma shiriya ne, ay tuhsalu bihi alhidaya, ana samun shiriya da shi, ana samun abu ne da ake samun shiriya da shi. In aka ce shiriya, shiriya iri biyu ce, akwai hidayatul irshad, akwai hidayatul tawfiq. Duk alqur'ani yana zuwa da su. Hidayatul irshad ita ce shiriya ta faɗakarwa, a zo a yi bayani ga musulmi da wanda ba musulmi ba, a musu bayanin alkur'ani, a musu bayanin saƙon Allah, a yi ƙoƙarin shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. To wannan an samu hidayatul bayan, ko ka ce mata hidayatul irshad, shiriya ta bayani. To in an yi bayanin, sannan kuma sai hidayatul tawfiq ta biyo baya. Wasu daga cikin waɗanda aka yi wa bayanin sai Allah ya musu gamo da katar, sai su yi imani, su karɓi abin da aka zo da shi na bayani. Wa'insu kuma ba za su karɓa ba. To wanda ya karɓa ɗin sai a ce shi kuma ya dace da hidayatul tawfiq, hidaya ta gaban katar. To ita wannan shiriya ta gaban katar a hannun Allah take, ba wanda isa ya kinsa shiriya a cikin zuciyar bawa sai Allah. Ita ce hidayar da aka korewa manzon Allah, aka ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. To an korewa manzon Allah wannan shiryar ne ta tawfiki. Duk yadda manzon Allah yake son mutum, in Allah bai nufe shi da shiriya ba, manzon Allah ba zai iya shiryar da shi ba. Ammin sa Abu Talib yayi ya faɗi kalmar shahada lokacin da ya zo mutuwa, ka ce ya am qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalima ce da zai maka hujja da ita a gaban Allah ka shiga aljanna. A gefensa akwai Abu Jahal, akwai Abdullah bin Abi Umayya, sai su ce da shi a targhabu an millati Abdul Muttalib, zaka guji addinin Abdul Muttalib? Karshe dai ya ce wa manzon Allah, laula an tu'irani Quraish, in ba dan ina jin tsoron Quraishawa su aibata ni ba, su ce na bar addinin iyaye na koma addinin yara, in ba dai ina jin tsoron wannan ba, ya ce da na faɗe ta ko dan ranka ya ji daɗi, la aqrartu biha ainaka, da na faranta maka dai da wannan kalmar. Amma bai faɗa ba. Ƙarshen abin da ya faɗa ya cika, ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana kan addinin babansa Abdul Muttalib. To kaga annabi ya so shiriyansa, musamman da yake ya ba wa manzon Allah gudunmuwa, ya ba shi kariya, haka ya kwaɗaito da ya shirya, amma da Allah bai nufe shi da ya shirya ba, kaga bai shiryar da shi ba. Shi da ma'ana innaka la tahdi man ahbabta. Amma shiriya ta bayani ita ce aka yi ishara zuwa wa innaka la tahdihim ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Manzo Allah yana shiryar da al'umma zuwa tafarki madaidaici. To wannan ana nufin shiriya ta bayani da irshadi. Manzo Allah ya zo ya yi bayani, ya shiryar, ya faɗakar, ya isar da saƙon ubangijinsa, ya yi bayani, ya isar da saƙo. Ba wani abu da muke da buƙata wanda manzo Allah bai isar mana da saƙonsa ba. Haka Allah ta'ala ya ce masa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. Ya kai wannan manzo, ka isar da Ka isar da abin da balligh ma unzila, ka isar da saƙon abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Fa in lam taf'al, in baka yi haka ba, fa ma ballagta risalatahu, to baka isar da risalansa ba. Ya za mu yi mu gane cewa manzon Allah ya isar? Allah ya saukar da aya da take masa shaida: al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cikan ka muku addinin ku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuma cikan ka muku ni'imata, kuma na yarda muku musulunci ya zama shine addinin ku. Duk wanda ya nemi wani addini da zai bauta wa Allah da shi ba musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba. Wannan ayar ita ta yi manzo Allah shaida cewa ya isar da sakonsa. A hajjatul wada ya tambayi sahabbai, wato ya tambayi, ya yi ba sahabbai tambayoyi, suka ba shi amsa. Ƙarshe ya daga hannu ya ce: Allahumma shahad, ya Allah ka shaida na isar da sakona. To wannan ita ake kira hidaya ta bayani. Manzo Allah ya riga ya isar. Ba wani abu da muke da buƙata a yanzu da sunan addini da wani zai zo da shi daga bayan manzon Allah. Ya ce: na rantsi da wanda raina ke hannunsa, wallazi nafsi biyadihi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum 'anil nari illa amartukum bihi, wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nari wa yubaidukum min aljannati illa nahaytukum anhu. Ban bar wani abu ba da zai kusantar da ku zuwa ga aljanna ya nisantar da ku daga wuta sai da na nuna muku. Ban bar wani abun ba da zai kusantar da ku zuwa ga wuta ya nesantar da ku daga aljanna sai da na bayyana muku. Ba abin da manzon Allah ya rage. Baka da buƙatar wata bid'a hasana ko husaina ko muhassana ko muhtasana, da baka buƙatar wannan. Ka bi sunnar Manzon Allah, shine zaman ka lafiya. Ka bi sunna, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi sunna, shine zaman lafiya, shine kwanciyar hankali. Da haka Allah ta'ala ya ce to shi alqur'ani hudan shiriya ne, wa bushra kuma bushara ne, lil mu'minina ga masu imani. Yani ya ce ya'ani bil jannati was thawab. Wa bushra lil mu'minina ya'ani bil jannati was thawab al azim, yana nufin albishir ne da aljanna da kuma lada wanda yake mai girma. Ya aka ce albishir shi da ai maka bushara da abin da zai faranta maka rai. An samo shi daga albashara, shine fuska da take yin haske. Idan an gaya wa mutum abin da ransa yake so, sai kaga fuskarsa tana sheƙi, yana murmushi, alamun an gaya masa mai abu mai daɗi, shi ake cewa bushara. Amma idan aka gaya masa abin da yake marar daɗi, aka gaya masa abin da yake marar daɗi, fuskar saya take murtikewa take, sai fuskar ta murtuke ta kamar fuskar shanu. To kaga wannan ba a masa bushara ba kenan. Amma ita bushara in aka yi mutum ita fuskar sa sheƙi take, kaga yana murmushi. To shi yasa ake kiran bushara da suna bushara. To alqur'ani bushara ne, amma ba ga kowa da kowa ba, lil mu'minina ga masu imani. Ana musu albishir cewa Allah zai taimake su, kamar da ya ce wa bashirul mu'minin, kai bushara ga masu imani. To ana musu albishir Allah zai ba su nasara a duniya, sannan kuma ya ba su aljanna a lahira. Kenan nan bushra fi dunya bin nasr wa fil akhirati bil janna. Bushara ne a duniya ta hanyar samun nasara daga Allah, sannan kuma bushara ne a ranar gobe kiyama ta hanyar samun aljanna. Bushara ce da take nuni zuwa ga samun aljanna. Allah ya sa muna daga ciki. Ci allazina yuqimuna as-salah, ci allazina ay al-mu'minin, mu'minan can da aka ambata da aka ce hudan wa bushra lil mu'minin. Alqur'ani shari'a ne kuma bushara ne ga masu imani. Wani zai iya cewa to su wane ne masu imanin nan? Wani ma zai iya sa kansa dan ganganci ya ce shi ma yana ciki, zai iya sa kansa. To sai aka ce tsaya ka ji ababen da suke tabbatar da imanin mai imani. A lokacin in kana ciki sai ka sani masu imani da aka ce alkur'ani shiriya ne gare su kuma bushara ne a gare su, su ne alladhina yuqimuna as-salah, su ne waɗanda suke tsayar da me? Suke tsayar da sallah. Ay yu'adduna as-salawat, yu'adduna as-salawat al-khams bitamamin wa kamal. Su ne waɗanda suke yin sallolin nan guda biyar, suna yin su da wato cikakkunsu, sannan kuma tare da kamala. Ya aka ce tare da kamala, za su cika sharuɗan, su cika rukunan, su cika wato sunnonin da mustahabban gaba ɗaya. Ya zama kuma an yi sallar cikin cikakkiyar natsuwa. Bayan an yi sallolin farilla, sannan kuma abi bayan su da sallolin nafila, domin sallolin nafila su ne suke cikanke tawayar da aka samu daga farilla. Dan mutum ya yi sallolin farilla a matsayinsa na ɗan adam ajizi, dole sai an samu wani tawaya. Wataƙila yana cikin sallar sai ya tuna matarsa, ko ya tuna shagonsa, ko ya tuna yaransa, Ko ya tuna wani abu na duniya, wanda yana rage masa lada. Wani abu ne da shi ɗan yake warta daga ladan sallar mutum. Shi yasa aka ce kana ƙare sallah kar ka ce komai, ka fara da astaghfirullah, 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 saboda wancan abubuwa da aka samu a cikin sallar ya zama Allah ya yafe maka. Sannan kuma sai ka bi baya da nafilfili. A ranar gobe kiyama za a zo da sallar mutum a auna a ga ta samu tawaya. To sai a tambaya cewa a je a bincika a gani, bawa na yana da nafilfili da ya aikata wanda za a ciki gurbin abin da aka samu na tawaya a cikin sallolinsa na farilla? Sai a zo a samu yana da nafilfili da ya ta yi, rawatib, qiyamul laili, abin nan, salatu duha da sauran salloli na nafila yana yi. Sai a ɗauko ladan wa'annan nafilfilin sai a ciki gurbin tawayar da aka samu a sallolinsa na farilla, sai zama ya samu cikakken sakamako. To kuma da zaran sallah ta tsira, to sauran ayyukan masu ma za su tsira. Amma idan mutum ya zama bai damu da nafila ba, kamar Ahlus sunnan mu, yan izalan mu yanzu, ba a damu da nafilfili ba, zan gane yake shi aqida ta ishe shi, shafa'i da wuturin ma ba a yi. Ana gama sallah sai ya tafi shi ce a gida zai yi shafa'i da wuturi, kuma ƙarya yake baya a gida. Ta sai ya je gida zai yi shafa'i da wuturi, baya son ya yi shafa'i da wuturin a masallaci dan kar a ce kenan wani bai kiyamul laili. Kaga shi so yake a yabe shi da abin da baya yi. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, so suke a yabe su da abin da ba sa aikatawa. In an ga ya tashi yayi shafa'i da wuturi a masallaci, to za a ce kenan wani baya kiyamul laili. To ya zai yi ya wanke kai shi daga wannan zargin? An gama farilla, to zai tashi ya tafi kenan. Duk wanda ya gani zai ce a wani ana kiyamul laili kenan, a gida zai je ya kiyamul laili kuma ya shafa'i da wuturi, alhali kuma baya yi. Kaga ya asara biyu, shi bai yi a masallacin ba kuma shi bai yi a gida ba. Da yawa ba sa shafa'i da wuturi. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa wanda baya shafa'i da wuturi bai kamata a karɓi shaidarsa ba, ya bayar da shaida bai kamata a karɓa ba. Duk da malamai suka ce maganar ta yi tauri, saboda shi shafa'i da wuturi nafila ne, dukkanin su nafila ce, duk da nafila ce mai ƙarfi, nafila ce mai ƙarfi, amma bai ta kai a ce aiwa mutum ukuba ba dan ya barta, sai da a ce yayi wa kansa asara. Amma ya kamata mu kiyaye nafilfili, da su ake cike gurbin farilla. Sannan kuma cikin nafilfilin shi wannan shafa'i da wuturin da muke rainawa shi ne mafi falala a cikin nafilfili gaba ɗaya. A cikin dukkan dangin nafilfili shi ne wato abin nan sunna mafi ƙarfi. Kenan bai kamata muna sakaci da shi ba. To sai Allah ya yabi wato wa'annan mu'minan, ko kuma ya ce waɗanda Alkur'ani zai zamo shiriya gare su, ya zama bishara gare su, su ne mu'minan da suke tsaye da sallah. Ya ce wa yu'tuna zakka, kuma suke bayar da zakka, ai al-mafruḍa, suke bayar da zakka ta farilla, ita ce zakka ta wajibi. Idan lokacin zakka yayi, suka yi ƙoƙari su lissafa dukiyarsu, su tabbatar ta kai nisabi. Nisabin zakka ana kiyasi da zinari ko azurfa. A wancan lokaci zinari da azurfa kusan kafaɗa da kafaɗa suke tafiya, da zinari da azurfa. Dirhami abin nan, dirhami 500 da kuma dinari 20, kusan kuɗinsu baya da tserayya da juna a wancan lokaci, wanda shi ne yake bayar da garam 85 na zinari wanda yake da iyar 24, wato wanda yake shi ne mafi kyau, zinari wanda yake mafi kyau. To garam ɗinsa 85 shi yake isa zakka. Kenan idan kana da kuɗin da za su saya maka garam 85 na zinari, to kana da kuɗin da suka isa zakka. In kuma da dirhami za ka yi amfani da azurfa, to shi ne azurfar da za ta kai garam 595, san katurban kyanz 595, garam 595 na azurfa. To yanzu a wannan zamanin idan aka zo aka yi lissafi, garam 595 na azurfa kudinsa da wuya wuce jika 300, da wuya, ban sani ba dai, ba tambaye su Alaji gasar, bai ma kai, kaga bai kai jika 300. Amma yanzu garam 85 na zinari wanda yake mai kyau din, shi kuma zai kai wajen miliyan nawa a yanzu dai? Zai iya kai miliyan 3 da wani abu ko? To kaga akwai rata mai yawa. To sai malamai suka yi saɓani da wanne za mu auna. Wasu daga cikin malaman Misra inda suka ba da ƙarfi cewa a auna da zinari dai shine asali, shine kaza, shine kaza. Nan dai Afirka dai an fi ba da ƙarfi da zinari. Malaman Misra, malaman Tunis, Morocco, Algeria da sauransu, fatawoyinsu in kana dubawa za ka ga suna fifita janibin zinari, cewa yanzu a auna da zinari.
Amma in ka koma yankin Hijaz, malaman Makka da sauran yankin, wato yankin Larabawa, su suke cewa a auna da azurfa yafi, don tafi gyara talaka. Ni ma kuma tafi gyara ne, tafi gyara talaka. Saboda in aka ce a yi abin nan kiyasi da azurfa, to watakila har Alaji wannan sai ya fidda zakka, garan furar ma sai ya fidda zakka, saboda ba ya rasa jika 250 ko 300 a cikin abin wanda za su shekara aji. Kaga shi ma zai fidda zakka, sai zama wanda za su fidda zakkar suna da yawa. Kun gane wannan? Shi yasa suka ce to a fifita janibin azurfa ya fi, a yanka a mai da azurfa ta zama ita ce nisabi. Kidan duk mai jika 300 zai fi da zakka, wataƙila ma bai kai 300 ba zai fi da zakka. Kuma ni ma nan da ka gani ita ce fatawar da na fi gamsuwa da ita, na fi gamsuwa da wannan fatawar. Kuma in Allah ya da in na samu jika 300 suka shekara, sai na wuda musu zakka. Amma duk zinari a ce su ka ba tara kuɗi sai sun kai miliyan 3 da wani abu sannan ka fara fita zakka, ya yi nisa da yawa. Amma duk da haka, tunda akwai fatawar wasu malamai, ka ji nan ka fi gamsuwa da shi, shikenan. Wannan dai ta gyara masu kuɗin. To sai su riƙa yi, in sun auna da azur da zinari din ba a cewa sun yi laifi, tunda akwai fatawoyin malamai akan wannan, kuma duka nasoshi ne suka zo da biyu. To idan mutum ya mallaki wannan kuɗi ɗin, to zai kasa gida 40 ya fidda kaso guda, ya kuma ya ba wa mutanen da aka ce a bawa, su ne dangogin mutane guda takwas. Yana masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, ana bayar da zakka ne ga talakawa da miskinai. Bambanci tsakanin fuqara da masakin, aka ce al-faqir shine wanda baya samun rabin bukatarsa, wanda in ya fita nema a yau a gidansa ana da buƙatar jika 5 na cefa ne, ɗawainiyar gidansa ta yini jika 5 ne. To idan ya fita nema, in ya dawo zai dawo da 500 ko jika 3 ko jika 4. Abin nan wannan kaga ya wuce rabin bukatarsa. Jika 5 ake da buƙata, ya fita ya samo jika 4, jika 4 ta wuce rabin jika 5 ko haka ne? Wancan azumi ne ya buge shi. Jika 4 ta wuce rabin jika 5, kaga ya shiga daga cikin miskinai, yana daga cikin miskinai. Amma in jika 2 ne fa, kaga tana ƙasa da rabin jika 5, to wannan yana cikin fakirai. To duka biyun ana ba su, da wanda yake samun rabin bukatarsa, da wanda yake samun ƙasa da rabin bukatarsa, da wanda yake samun rabin bukatarsa abin da ya sama, duk ana ba su zakka. Bambancin su kawai, wannan yafi buƙata, fakiri yafi buƙata sai miskini. Kuma ana duba wanda yafi buƙata dama wajen bayarwa. In sun ci karo su duk gasu, wannan fakiri ne, wannan miskini ne, kuma ɗaya ne za a ba, to sai a bawa fakiri dan yafi buƙata. Ina fata an fahimta. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, da wanda suke aiki a kanta, aikin tattara ta da lissafa ta da raba ta, su ma ana ba su. Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zukatansu, su ne waɗanda aka ga alamu suna son shigowa musulunci amma kuma suna ɗari-ɗari, to sai a riƙa ba su zakka don su ɗora ganin cewa to tun ba mu shigo ba ma ana ba mu, ina ga mun shigo, to sai su faɗo musuluncin da ka. To ana ba su irin wa'annan. Wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, da waɗanda suke cikin bauta ana ba su da yanto su. Wa fir riqabi wal gharimina, da wanda suke an dora musu tara ko bashi, tara ko bashi, su ma ana ba su don su biya wannan bashin da ya musu katutu ko tara. Wal gharimina wa fi sabilillahi, da waɗanda suke kan hanyar Allah. Nan fi sabilillahi bisa magana mafi ƙarfi ana nufin wanda suke yin abin da yake jihadi ne fi sabilillah, ko jihadi na takobi ko kuma jihadi na ilimi. Harkar da'awa jihadi ne, ɓangaren neman ilimi da sauransu, dole ana ba su daga zakka. Ba kamar yadda wasu suka buɗe fi sabilillahi ba, suka ce duk wani abu da ya shafi addini ana iya bayar da zakka a can. Wasu sun buɗe fi sabilillahi, da haka kana iya bayar da zakka a masallaci, kana iya bayar da ita a gidan marayu, kana bayar da ita a kaza a kaza. To wannan budewar bisa magana mafi ƙarfi, kalmar fi sabilillahi ba ta shiga a ciki. Dan fi sabilillahi ana nufin al-ghuzat, wanda suka fita yaƙi fi sabilillah, da kuma da suke aikin da'awa, aiki na yaɗa musulunci da daga musulunci, ɓangaren neman ilimi da sauransu. Wannan kusan shi ne kauli wanda yake mafi ƙarfi. Wabni sabil, da kuma ɗan hanya wanda guzurinsa ya yanke.
Yana cikin bulaguro, guzurinsa ya yanke, ko da mai kuɗi ne can a garinsu ana iya bashi. In har nan bai da hanyar da za a kawo masa kuɗin, to ana iya bashi dukiyar zakkar da za ta ishe shi gari, za ta ishe shi ya isa garinsu. Akwai wani mulahaza mai kyau da nake so in yi a nan. Ita zakka ana ba wa mutum ne da gwargwadon bukatarsa, ba ana ba wa mutum ita ne don ya yi arziki ba. Ba a shar'anta zakka don a sa mutum ya yi kuɗi ba, sai don a ceto shi daga cikin matsala. Masu cewa idan ka fitar da zakka ka dunkule ka ba mutum ɗaya don baɗi shi ma ya fitar da zakka, wannan kuskure ne kuma jahilci ne. Zakka an tanade ta ne domin warware matsalolin mutane. Za a baka gwargwadon buƙatar ka ne na shekara guda. In talaka ne a bashi gwargwadon abin da zai ishe shi shekara guda. Me yasa? Saboda in shekaran ta zagayo Allah bai hore mishi ba ya fita daga cikin talakawan, sai a sake bashi. Baɗi za a sake bashi. Sannan kuma kaga wannan an tanada masa abincinsa na shekara, ko kuma an tanada masa bukatunsa. Yanzu zai je can ya ta buge-bugen da zai yi arziki. Ba a zakka, ba a arziki da zakka. A ce a baka zakka dan ka je ka yi arziki. Ya je ta buge-bugensa, noma zai yi, kiwo zai yi, kiwon agwagi zai yi, noman dankali zai yi, je dai ta yi. In ya samu arzikinsa, ya tara kuɗinsa, ya yi kuɗi, muka gane cewa wannan ya fita daga cikin layin wanda suka cancanci zakka, sai a daina bashi. In kuma mun ga yana ciki, sai a ci gaba da bashi. Baɗi in ta zagayo sai a ƙara bashi, har zuwa lokacin da Allah zai cire shi daga cikin talakawa ko kuma wanda suke buƙatar zakka. Da haka kowa ana bashi gwargwadon buƙatarsa ne. In mai bulaguro ne, za a bashi gwargwadon abin da zai kai shi garinsu, ba a ƙara masa akan wannan. In wa fi sabilillahi ne, za a bashi gwargwadon guzurin da zai kai shi ya dawo da shi. In wa fir riqabi ne, za a bashi gwargwadon bashin da ake bin sa. In abin nan ne, bawa ne, za a bashi gwargwadon abin da zai bashi yanci. In talaka ne haka, kowanne za a bashi ne da gwargwadon bukatarsa. In wanda ya yi al'abili da alaiha ne, sai a kiyasa wahalar da ya sha, sai a bashi gwargwadon zirga-zirga da wahalar da ya yi. Wannan shi ne tabit da ya kamata a kiyaye game da zakka. Na farko, ba a son ka caccala ta a yi dala biyar biyar, dala jika biyar biyar. Wani talaka yana da larura ta wajen jika 150 a gidan shi, ka ɗauki jika 5 ka bashi, ba za ta rage mashi raɗaɗi ba. Wataƙila ba sai ya rasa ya zai yi, wani bashin zai fara biya, na mai shagon bakin ƙofar gidansa ko na, sai ya rasa ba da wanne zai fara. Amma ya ka bashi wannan abu mai tsoka, ko da bai zai ishe shi ba, to shi ba zai ɗan lumfasa, ya ɗan shi sassauci. To ana son a ba wa mutum ɗan abu mai tsoka, sannan kuma gwargwadon buƙatarsa, ba a wuce buƙata. Amma ba a ce a dunkule a baka dan kai ma kuma ka yi arziki, dan wai shi ma mutum ya buɗe sana'a, ya maida ta jari, ya yi sana'a dan baɗi ya fara fitar da zakka. A'a, ana bayar da zakka ne da gwargwadon buƙata. To waɗanda suke bayar da zakkarsu su ne waɗanda Allah ya ce to su ne muminai na gaskiya. Az-zakat al-mafruḍa, zakka ta farilla. Ce wa hum bil akhirati hum yuqinun, hum yuqinun. Kuma su game da lahira su ne waɗanda suke yin yaƙini, ay yusaddiqun, su ne waɗanda suke yin wato yaƙini, suke gaskatawa. In aka ce al-yaqin shine al-imanul jazim ko al-i'tiqadul jazim, wato ƙudiri wanda yake tabbatacce, wanda ba a shakka ko kokonto a ciki. Idan mutum ya kai matakin yaƙini game da abu, to shakka ba ta gitto masa. Shine mutum ya yi imani game da abu irin imanin da baya shakka, baya kokonto, to da shi ake cewa yaƙini. Allah ya ce wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su game da lahira su suna yin yaƙini. To abin mamaki a nan, mun ce suratu an-naml Makkiya ce, to sannan kuma ga ambaton zakka ya zo a cikinta, alhali malamai kuma suna cewa zakka a Madina aka farlanta ta, alhali ita kuma wannan suna Makkiya ce. Babu iskali a nan? Suka ce a zahiri akwai iskali, amma abin da malamai suka faɗa don warware iskalin shine an farlanta zakatun a Makka, amma tafasil ɗinta da nisabinta, wa za a ba, wa za a yi kaza, sai da aka zo Madina. An gane wannan, tun a Makka aka farlanta ta, amma da aka farlanta ta a Makka an ba wa kowa damar ya fidda abin da ya ga ya dace ne. Kowa zai fidda abin da ya kamata ne. In lokaci ya kawai za ka fidda abin da kaga ya kamata ne ka ba da, saboda ana son a ɗan lallashi suka, a ɗan saba musu da bayarwar. To da suka saba, wannan yana daga cikin at-tadarruj fi tashri', bi mataki mataki wajen shar'antawa. Kar a zo musu da abin kwatsam lokaci guda, an san halin dukiya akwai wahala. To sai aka fara da bayar da abin da kaga dama. To kaga wani dan ruwa jika ɗaya zai bayar ya ce ya fidda zakka, wani jika 5 zai bayar ya ce ya fidda.
To amma dai ya dai bayar din, to yau da gobe zai saba. To idan ya saba din, to sai a ce to yanzu ba kai kake da damar ka ba da abin da kake so ba, shari'a ce za ta tsara ga abin da za ka bayar. To sai da aka zo Madina aka yi wannan tsarin, aka tsarin nisabi da wanda za a bawa da kaza da kaza da kaza. To kaga da wannan sai zama babu iskali. Allah ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, to waɗanda suka yi imani da waɗannan abubuwa, wato suke tsayar da sallah, suke bayar da zakka, suke yin yaqini game da ranar lahira, suke yin yaqini game da ranar lahira, ba sa shakka, ba sa kokonto cewa alkiyama za ta tsaya. To su ne wanda alkur'ani yake zama shari'a kuma yake zama bushara gare su. Imani da ranar lahira ya ƙunshi imani da abin da yake gabatar ta kafin ita, shine imani da ashratu sa'a, alamomin tashin alkiyama. Hadisai sun zo suna magana akan alamomin tashin alkiyama, irin dawowar Annabi Isa, irin bayyanar Mahadi. Cikin malamai ma wanda suke janganta kansu da sunna, ya kaga wasu suna inkarin wa'annan. Akwai wanda suke inkari. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, yana daga cikin waɗanda suka tafi akan abin nan Annabi Isa ba zai dawo ba. Amma wannan kuskure ne wanda kowa yana iya samun shi a cikin fahimtarsa, amma har ya mutu yana kan wannan fahimtar. Amma hadisai sun zo ingantattu da suke nuna dawowar Annabi Isa, bayyanar Dujal da sauran ashratu sa'a, fitowar rana daga yamma, bayyanar dabba da sauransu. Duk wa'annan wajibi ne mutum ya yi imani da su, suna daga cikin imani da tashin kiyama. Sannan mutum ya yi imani da abin da zai faru a barzakh na azabar kabari ko kuma ni'imar kabari. Akwai masu inkarin azabar kabari kamar Mu'tazila da sauransu. Akwai kuma masu inkarin azaba ko ni'ima a cikin kabari, wanda su ba su yadda ba akwai azaba ko ni'ima a kabari, azaba ta barzakh. To kaga su ba wa'annan ba su yi imani ko cikakken imani da lahira ba. Cikakken imani da lahira sai ka yi imani da abubuwan da manzon Allah ya faɗa wanda za su faru a barzakh, ko da kaga abin ya saba wa kwakwalwanka, cewa ya za a tashi mutum cikin kabari, matsatsan matsatsan guri ya zauna, Munkar da Nakir su yi masa tambaya, shi kabarin yaya yake, balantana har mala'iku biyu su shiga ciki, kuma an ce mala'ikun nan manya manya ne kuma da babbar guduma. Kaga shi yana kiyasta abin da hankalinsa ne, alhali al'amarin lahira abu da ya fi ƙarfin hankalinka, sai dai ka sallama manzon Allah ya faɗa ka yi imani, wannan kawai shi ne. Sannan kuma sai mutum ya yi imani da abin da zai biyo bayan barzakh, hisabi da sauransu, hawan siradi har shiga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, lalle wa'innan da ba su yi imani da lahira ba, ay la yusaddiquna bi yawmil ba'thi, ba sa gaskatawa game da ranar tashi daga kabari, wal qiyami, ba sa gaskatawa game da ranar tsayuwa, wal qiyami lil hisabi, tsayuwa domin hisabi, ba sa gaskata wannan. Ba su yadda ba cewa za a tashi bayan mutuwa, ba su yadda ba cewa za a yi hisabi. Suna ce in hiya illa hayatud dunya na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Su ne addahariya kenan, rayuwar mu ce kawai ta duniya, mu mutu a haifi wasu, ba abin da yake hallaka mu sai zamani. Ka daɗe ka daɗe ka daɗe, shikenan jinin ka ya rage, ya rauni, sukari ya baka yawa, gishiri ya hau, dankali ya hau, shi banda shi gishiri ya hau, wani mutum ya faɗi ya mutu, shikenan kai ka mutu kuma sai a haifi wani. Akwai waɗanda suke cewa in an haifi mutum ma in yayi aikin kirki a rayuwarsa ta farko ana sake haihuwa shi, annasikha kenan, sai a sake haihuwa shi kuma ya wata sabuwar rayuwa. In a rayuwar farko ya yi rayuwar mutumin kirki, to ya aka sake haihuwa shi sai ya bayyana a wani sarki ko kuma wani mai kuɗi ko wani mai abin nan. In kuma a rayuwarsa ta farko ya zama bandi ɗan iska, to ya aka sake haihuwa shi sai a haihuwa shi ko a wata dabba ko jaki ko raƙumi, a yi ta loda mashi kaya, shine azaba, shine sakayyar da za a yi masa, amma alkiyama ba za ta tsaya ba. Kaga duk wannan kafirci ne. Suna daga cikin waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, waɗanda irin su Allah yake a nan, innal ladzina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum, to man ƙawata musu miyagun ayyukansu, ai zayyana lahum a'malahum as-sayyi'a, mun ƙawata musu munanan ayyukansu, hatta ra'auha hasana, har ma suke ganin su cewa mai kyau ne. A fara'aita abin nan, ba wannan ba, abin nan, na mance ayar ƙarshe da ke fara'ahu hasana man zuyina lahu su'a amalihi, daga farkon ne nake son farkon ayar. Afa man zuyina lahu su'a amalihi fara'ahu hasana, shin kaga wannan da aka ƙawata masa mummunan aikinsa kuma ya gan shi cewa mai kyau ne? Wannan kaga tazyin din a ƙawata wa mutum mugun aiki ya gan shi mai kyau, shine hukuncin da ake wa mutum idan ya gaskiya ya barta. Yanzu ko ya so ya gane gaskiya daga baya ba zai iya ba.
Shi yasa ake cewa masu biɗa ba za su iya tuba ba, saboda ita biɗar ganin ta suke yi hasana, abu ne mai kyau, an ƙawata masa ita yana ganin ta mai kyau, ba zai tuba ba. In sabo mutum yake yi zai iya tuba saboda ya san laifi yake yi, ya san kuskure yake yi. In zina mutum yake kai masa wa'azi zai ce to Allah ya shirye da mu. Amma in biɗa yake yi ba inda za a yi masa wa'azi ya saurare ka, daga yake kai ne ma baka gane addini ba, shi gane yake abu ne mai kyau. Kaga an ƙawata masa mummunan aikinsa, yana ganin sa cewa abu ne mai kyau. To waɗanda ake musu irin wannan su ne wanda ba su yi imani da lahira ba, sai a ƙawata musu mummunan aiki. Yace fahum ya'mahun, sai ka samu suna ta ɗimuwa. Ibn Abbas ya ce tamadun, zaka samu suna shuɗewa cikin mugun aikin. Waƙila wasu ka ce tahayyaruna, za su yi ta ɗimuwa, su firgice, su ɗibauce, su gigice, su zama kullum cikin tsoro da ɗarɗar. Wanda shi yake nuna raunin imani game da ranar lahira yana janyo wa mutum bala'i guda biyu. Bala'i na farko, a ƙawata masa mummunan aikin sai ya riƙa ganin sa cewa mai kyau ne. Bala'i na biyu, kullum zai kasance cikin shakka da kokonto a cikin al'amuransa. Komai sai yayi shakka, Allah ma sai yayi shakkar samuwarsa, duk wani abin da ya tunkara sai yayi shakka. To zai kasance koyaushe cikin ɗimuwa da ɗarɗar da firgici da razani. Allah ce ula'ika allazina lahum su'ul azabi, to wa'annan su ne waɗanda suke da mummunar azaba. Wasu ne wanda suke da mummunar azaba, ya ce ya'ani jahannam, yana nufin azabar wutar jahannama. Su ne wanda suke da mummunar azabar wutar jahannama, Allah ya kare mu. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, ko su a lahira su ne waɗanda suke mafi taɓewa, a lahira sun fi kowa taɓewa. Yace li'annahu la khusrana a'zama min an yakhsura al-insanu nafsahu. Yace domin babu taɓe wadda take mafi girma kamar mutum yayi asaran kansa da kansa. Kai asarar kanka, ya zama mutum makomarsa ita ce wuta, ba asarar da take wannan. Mutum yayi asarar rayuwarsa, wa yaraha fil azabi, ya ga rayuwarsa a cikin azaba, fil azabil alim, azaba mai radadi, to babu taɓe wadda take wannan. Sai ya ce wa innaka, ya ce ya rasulullah, la tulaqqa alquran, lalle kai ya ma'aikin Allah, la tulaqqa alquran, la tulaqqa alqur'ana ay yulqa alayka, za a riƙa saukar maka da shi, za a riƙa saukar maka da alqur'ani da kaɗan da kaɗan, min ladun, daga wajen, ay min indi, daga wajen hakimin, wato gwanin nan wanda shine Allah, wato Hakim ke ai fi amrihi wa nahyihi, wanda yake da gwaninta a wajen umarninsa da haninsa da halittarsa. Allah gwani ne a wajen halittarsa, duk abin da Allah zai halitta zaka ga akwai gwaninta da kwarewa a ciki. Sannan kuma akwai gwaninta, Allah gwani ne, yana da hikima a wajen shar'antawa, umarni da hani. Duk abin da Allah ya umarni da shi to zaka ga abu ne wanda zai zama maslaha ga wanda aka bawa umarnin. Duk abin da Allah ya hana, duk yadda kake ganin abin yana da daɗi, akwai romo a ciki, to in aka tsaya aka yi maka bayanin bala'in da yake tattare da shi zaka gane akwai hikima wajen haramta shi. Babu abin da Allah ya haramta wa bayansa wanda yake da amfani gare su. In ma yana da amfanin to sharrinsa ya fi amfaninsa yawa. Duk kuma abin da Allah ya bayar da umarni zaka samu alkhairi ne ga bayi, ko da yana wani abu na wahala da kake gani to amfaninsa ya fi sharrinsa yawa. Wannan shi ke nuna gwanintar Ubangiji a wajen shar'antawa da halitta. Sannan kuma alimin, shi Allah masani ne, aibil umur, masani ne game da al'amurra, la yakhfa alaihi shay, ba wani abu da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala. A lokacin da ake saukarwa manzon Allah alkur'ani a karan farko, ya kasance idan ya ji shi, ya ji mala'ika Jibril yana karantawa, sai ya ƙoƙarin gaggawar karantawa dan kada ya manta. Sai Allah ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Ta kar ka motsa harshen ka da shi dan kai gaggawar haddace shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, mu mun ɗauki lamuni, Allah ya ce mun ɗauko wa kanmu tattara shi a cikin zuciyarka da kuma karanta maka shi. Fa idza qara'nahu, in har muna karanta shi, ma'ana mala'ika Jibril yana karanta, fattabi qur'anahu, to ka bibi karatun da sauraro. Summa inna alaina bayanahu, sannan kuma akan mu bayanin sa yake. Da haka manzo Allah in mala'ika Jibril ya zo yana karanta a farko sai ta bin sa yana maimaita yana maimaitawa da sauri dan kar ya manta. To tun daga lokacin da wannan aya ta sauka sai ya daina, sai dai in ya zo yana karanta sai ya shiru yana sauraron shi. Wani lokaci yana cikin sahabbai sai dai su ga yana shiru, zuha ya karyo masa, saboda wahayi abu ne mai nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, yana da nauyi, sai a ga ya karyo da zufa. Wani sahabi yake cewa gwiwata tana jingina da kafar manzon Allah, Ana saukar masa da wahayi, sai da shi kamar ana saran kafata. Yace da sauri ya janye kafarsa, sai da su ga manzo Allah ya karyo da zufa, sai su gane ana saukar masa da wahayi. To a lokacin yana sauraron mala'ika Jibril ne yana gaya masa wahayi. Yana gama gayawa sai ya ji shi a cikin zuciyarsa. Da ya tashi karantawa sai ya ji shi a cikin zuciyarsa. Shine ma'ana wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan shine ƙarshen karatun mu na yau. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.